إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da ku tare da babban malamin namu a Sheikh Muhammad Isa Al-Mufti a ƙarƙashin wannan mu'assasa, Mu'assasatu Al-Mufti Al-Islamiyya. Malam ya ƙara dawowa a cikin wannan shiri domin faɗakar da mu kamar yadda ya saba. A yau insha Allahu za a tattauna ne game da sittu min Shawwalin, wato azumma guda shidda da ake buƙata a yi bayan kammala azumin Ramadan. In bakku da malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatuhu wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi المتمسكين بعبادة الله. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu a ko da yaushe a kafafen watsa labarai mabambanta, salamu min Allah alaikum wa rahmatun min ladunhu wa barakatuh. Babu shakka dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda ya yi mana ni'imomi, ni'imomin da ba su ƙirguwa ba su ƙidaddaguwa. Yana faɗa a muhkami tanzili: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A wata ayar ma yake cewa: wa asbaga alaikum ni'mahu zahiratan wa batina. Hakanan Allah yake muna ni'imomi ta zahiri da ta baɗini, ni'imar da muke iya gani da wadda ba ma iya gani. Daga cikin ni'imar da Allah Ta'ala ya yi mana, ya yi muna ni'ima ta cewa muna cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan al'umma Allah Ta'ala ya girmama ta, ya karrama ta, ya ɗaukaka ta fiye da sauran al'ummomi da suka gabace ta. Balma Allah Ta'ala ya mata taskiya da cewa: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan al'umma ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Aikin ku shine umarni da alkhairi da kuma hani da mummuna, kuma kuna imani da Allah. Wannan taskiya babu wata al'umma da Allah Ta'ala yawa irin wannan taskiya kamar al'umma Annabi Muhammadu. Wannan al'umma Allah Ta'ala ya girmama ta da mawasimu waɗanda Allah yake ruɓanya mata alkhairi na lada da albarka a ciki, wanda watan azumin Ramadana shine mafi girman mausim da Allah Ta'ala ya ba wannan al'umma. Shi yasa ma a hadisin da ko da yaushe muke nanatawa da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa cewa: inna a'mara ummati ma baina 60 wa 70 aqalla min a'mari umami sabiqa, walakin Allah awwadaha bi awqatin yudha'afu fiha al'amal. Shekarun al'ummata ba sa wuce shekara 60 ko 70, kaɗan daga shekarun da na al'umma da ta gabaci al'ummata, sai dai Allah Ta'ala ya ainihin wato musanya ma wannan al'umma da ƙarancin shekaru da ya bata da lokuta waɗanda za su yi aiki, Allah ya ruɓanya lada a cikin wannan lokaci. Wannan wata na Ramadana da ya gabata yana daga cikin mawasimu Mafi girma a cikin tsawon shekara da Allah Ta'ala ya samar da wannan al'umma, kamar yadda ƙur'ani yake faɗa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara fi kitabillah." A tsawon shekara ana yin watan Ramadana guda, kuma wannan wata na Ramadana yana ƙunshe da alkhairi, yana ƙunshe da albarka wadda babu wanda ya san yawan wannan alkhairin, babu wanda ya san yawan wannan albarka. Har ma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Law ta'lamu ummati ma fi Ramadana latamannat an takuna sanatu kullaha Ramadan." Da dai al'ummata ta san alkhairi da albarkar da ke cikin watan Ramadana, da ta yi gurin duk shekara ga baki ɗaya ma Allah ya mai da ita Ramadan, saboda alkhairi da albarka da ke cikin wannan wata na Ramadan. To Allah Ta'ala ya samar da wannan wata ne domin ya gafarta ma bayi, domin ya masu rahama, domin ya masu gafara. Shi ya ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan niran." Wanda malamai suka fassara magana Annabi suka ce shi Annabi alaihi salatu wassalam ai yana magana ce shamila, kamila, mani'a. Dukkan Ramadana gabaki ɗayansa rahama ne, gabaki ɗayansa maghfira ne, gabaki ɗayansa tsirata ne daga shiga wuta. Wannan wata na Ramadana, wasu malamai masu hikima suke cewa wai shi Ramadana lokacin da ya zo to za a yi farin ciki da zuwansa, kuma idan ya tafi za a yi baƙin ciki da tafiyarsa. Amma muminai ne kawai suke iya yin wannan, masu imani. Shi yasa ma wani mawaƙi yake cewa: "Ramadanu fi qalbi hamahimu nashwatin min qabli ru'yati wajhika alwadda'i." Wai shi Ramadana yana cikin zuciyata kamar yadda wato irin zance da ake yi a hankali ba a son a ji me ake faɗa kamin ma a ga watan na Ramadana. Saboda mi? Saboda girman watan, saboda darajarsa. To Ramadana, yan uwa muminai, yau wannan wata mai albarka ya wuce, kuma sai mai tsananin rabo da nasibi da taufiƙi da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai samu riskan wannan wata na Ramadan. Yanzu muna cikin watan Shawwal. Wannan wata na Shawwal, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda malamai suke cewa, "Arafa Allahu ajazana fa ahalla lana ganaima." Allah ya san rauninmu, sai Allah Ta'ala ya halatta muna ganaim, ma'ana wato ganima, domin mu samu garaɓasa. Mun wuce ta Ramadana kuma ba mu tafi da nisa ba, sai Allah ya sake ba mu ta garaɓasa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam, da yake shi ne wanda Allah Ta'ala ya aiko mana, shi ne rasulun min Allah, kuma arsalahu Allahu rahmatan lil alamina. Allah ya turo shi domin ya zama rahama gare shi, gare mu, ga dukkan talikai. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna: "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kaman sama dahra." Wanda duk ya azumci watan Ramadana kuma ya azumci watan Shawwal da kwana 6 bayan Ramadana, a cikin watan Shawwal ya yi azumi guda 6, to yana daidai da wanda ya yi azumin shekara. Wannan hadisi mashuhuri ne. Wannan hadisi sahabi mai girma Abu Ayyubul Ansari shi ne ya rawaito wannan hadisi, ko malaman hadisi sun inganta wannan hadisi, balma sun ƙarfafe shi da abubuwa masu yawa. Amma wannan hadisi kuma sai aka samu wani hadisi na Thauban maula Rasulillah ya ayyada wannan hadisi, wanda yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam Ya ce, man sama Ramadana faka'annahu sama 10 ashhurin, wanda ya azumci watan Ramadana kamar ya yi azumin wata 10 ne. Wa man sama sittin min Shawwal faka'annahu sama shahrain, kamar ya yi azumin wata 2 ne. To wannan shi ya ba da shekara cikakka. Wannan hadisi na Thauban Maula Rasulillah ya yi ta'ayidin hadisin Abi Ayyub al-Ansari, wanda yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kaman sama dahra. Wannan hadisi yana nuni ga cewa azumin watan Shawwal guda 6, yana cewa wannan azumi yana da wato fadila mai girma, domin Allah Ta'ala yakan ba wa mutum lada azumin shekara. Kamar yadda hadisin Thauban ya faɗa, shi Ramadana an ɗauke sa a matsayin azumin wata 10, shi kuma sittin min Shawwal an ɗauke shi a matsayin azumin wata 2. So wannan shi ke nuna cewa idan ka yi wannan azumi na watan Shawwal guda 6, to ka cika wannan abin da ake so a cika na lada, kuma ka samu ladan wanda ya azumci shekara ga baki ɗayanta. Saboda haka 'yan uwa, muna kira ga dukkan muminai masu cikakken lafiya waɗanda Allah Ta'ala ya bawa wato ni'ima ta lafiya da su azumci wannan wata na Shawwal domin samun albarka da alkhairin da ke cikin wannan ibada ta azumi. Kamar yadda al'umma suka sani, Annabi alaihi salatu wassalam kullum yana faɗa mana a cikin wani hadisi al-Qudusi wanda Allah Ta'ala yake cewa, as-siyamu kullu a'malu ibn Adam lah illa siyam. Dukkan ayyukan ɗan Adam nasa ne sai dai azumi. Wa ana ajzi bih. Ma'ana duk aikin da ɗan Adam zai yi, na taƙaice ladarsa, na faɗa mai me zan bashi na sakamako na lada. Amma ita ibada azumi, Allah Ta'ala ya ce wannan ibada ta wuce ni ɗaya na san sakamakon da zan bata. Babu wata ibada da Allah Ta'ala ya keɓance da lada wadda ba a san iyakarta ba sai ibada azumi. Sai kuma ibada haƙuri. To shi dama azumi ga baki ɗayansa haƙuri ke yinsa, domin za ka aje cinka, za ka aje shanka, za ka aje sha'awarka, za ka aje ƙila wa ƙala, ka yi wannan ibada domin ta zama yaddadda a wajen Allah. Kamar yadda nasi na Alƙur'ani yake cewa, wato duk wanda ya yi haƙuri, to Allah ɗaya san yawan lada haƙuri. To wannan shi yake nuna cewa ita ibada azumi wato haƙuri ke tattare da ita. Saboda haka muna kira ga dukkan 'yan uwa muminai da su yi ƙoƙari su ribanci wannan lokaci domin gabatar da wannan ibada. Da fata Allah ya muna muwafaƙa, Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, ya tsaya muna a cikin lamuranmu, ya yaye muna dukkan damuwa, ya tabbatar muna da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu abin da muka ji daga malam, kuma a tara a shiri na gaba insha Allah. Da wannan muke sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a zanki samu wa'annan shiruruwa da ke zo muku a kafafen sada zumunta kamar haka: akwai Bahsan Online TV, akwai Ɗan Kullun TV, akwai Al-Ahad TV Online TV da kuma Al-Makhluk TV insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.